Bismillahir Rahmanir Rahim. In ba ni kashi na shidda. Cikin ɗaga murya kamar za ta fasa gidan ta ce, "In ji wa Halimatu?" Ta nuna plate ɗin ta ce, "Ke ba ki ga yanda abin take a lanƙwashe ba, wani irin ziza ziza da ita, tsutsa ce, sai su busar sai su barbaɗe ta da fulawa fa a saka a leda a sayar." Ta kalli Hamida da ke share ƙwalla tana tauna indomi bakinta, a hankali ta ce, "Ba da ke nake ba dan gidanku, tashi ki je mamarki ta taya ki haɗa tulin kayanki, dama gobe su Zainaba za su dawo, sa samu sarari a ɗakin su ma." Tashi ta yi a hankali ta yi hanyar corridor inda ɗakin su yake. Ajiye waken mama ta yi, ta tashi ta bi ta tana murmushi ƙasa ƙasa. Kaka ta bi su da harara kafin ta ƙarasa ta ɗau plate ɗin indomi ta fice da shi tana harara abincin. Ta ƙarasa wajen bola zubar da indomin ta yi, sannan ta wuce can famfo ta ijiye kwanon ta wuce sasanta. Tashi Abi yayi ya ɗauko maganin shi da yawancin in ya fara surutai haka shi ake bashi. Ya ɗauko da sauri ya dawo kan gadon ya ɗago shi yana miƙa ma mami maganin. Ya ce, "Tashi ka sha, to sai mu je wajen shi ɗin." Gyaɗa ma Abi kai yayi yana kuka a hankali. Gyaɗa ma Abi kai yayi yana kuka a hankali yana yatsuna fuska. Zuba maganin mami ta yi ta miƙa mai, a hankali ya buɗe baki ya shanye maganin da ƙyar. Kullum yake yarda ya sha, amma yau ya sha da kanshi. Yana sha ko 2 minutes bai yi ba bacci ya gaba da shi. Gyara mai kwanciya Abi yayi da ƙyar, ya ja bargo ya lulluɓe shi, ya tofa mai addu'a, ya juyo ya kalli Ammi mami da ke share ƙwallon da ke zubo mata. Tasowa a hankali ya dawo bakin gadon kusa da ita, hannun shi yasa ya rungumo ta ba tare da ya magana ba. A hankali ta saukar da kanta kan kafaɗar shi, wasu sababbin hawaye na gangaro mata kumatu. Ta ce, "Abi, why this? Why, why we, why our son? Shekaru 32 kenan muke fama. Abi, please ka faɗa min what else da zan yi da yaron mu zai samu lafiya. Banda burin da ya wuce na buɗe idanuna na ga Adil kamar kowane namiji a duniyar nan, kamar ɗan uwan shi Abi." Abi ta ja sunan shi cikin kuka, kiss ya ma forehead ɗinta yana ɗan shafa bayanta, shi ma idanun shi sun yi ja. Zai yi magana wayar shi da ke aljihun jallabiyar shi ta shiga ringing. Riƙe ta yi da hannu ɗaya, ya sa hannun shi a aljihu ya ciro wayar yana kallon screen ɗin. Ɗan juyowa ya kalle ta ya ce, "Baba ne." Da sauri ta share hawayen da take yi tana mishi alamu da ya ɗauka. Ɗaukar wayar yayi cike da girmamawa har da ɗan dukar da kai ya ce, "Barka da safiya, baba." Daga ta can ɓangaren tsohon da aƙalla zai kai shekaru 80 ya ce, "Da Abdullahi nake magana ko?" Ya maganan a natse kullum kuma da ɗaɗɗaya kamar yadda tsofaffi ke magana. Cike da girmamawa ya ce, "I baba, ni ne." A natse ya ce, "To, to, to, masha Allah. Ya kuke? Ya sana'ar taka ta can?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillahi baba. Sana'ar muna kan yi kuma ana samun riba daidai gwargwado." A hankali ya ce, "Masha Allah. Allah ya taimaka. Maryama fa?" Murmushi ya ce, "Ga ta nan baba, bari na bata waya." A hankali ya ce, "Tsaya tukunna." Cike da girmamawa ya ce, "To baba." Ɗan shiru ya yi kafin a hankali ya ce, "Ina Hassan da Hussaini?" Kallon mami ya yi suka haɗa ido, sannan ya maida hankalin shi kan wayan ya ce, "Alhamdulillah, suna lafiya. Hussein na Najeriya, yanzu haka yana Lagos." Ya cike da faɗa ya ce, "Hussein na Najeriya? Shine bai zo gida ba? Abdullahi, daga kai har Maryama, inda kun san ba za ku iya ba ma jikokina 'yan biyu na tarbiyya mai kyau ba, da kun bani suna rene su sun girma sun taso a nan wurina, amma yaro a ce yana ƙasar iyayen shi, mu nan ba ma mu da labari yana gari kenan. Inda ba kira ka ba da ba za ka faɗi mani ba." Cikin kwantar da murya ya ce, "Ka yi haƙuri baba." Da sauri ya ce, "Ban nemi wannan daga gare ku ba. Yau kwanan shi nawa?" A hankali ya ce, "Kwanan shi 9 baba. Wani assignment ya je yi a Lagos amma dama." Katse shi ya yi ta hanyar kiran sunan shi, "Abdullahi." Da sauri cike da girmamawa ya ce, "Na'am baba." Babana. A hankali ya ce, "Ka faɗa ma Hussein ya kamo hanya ya zo Kano yau yau ɗin nan gidan kakannin shi. Ba na son na ji wata magana. Sai magana na biyu da ya sa na kira." Ya ɗan yi shiru yana hutawa. A natse ya ce, "Ina Hassan? Yaya jikin nashi?" Ɗan juyowa ya yi yana ya kalli Adil da ke bacci har lokacin ya ce, "Alhamdulillah baba. Jikin nashi da sauƙi." Cikin kakkausar murya tsohon ya kira sunan shi, "Abdullahi." A hankali ya ce, "Na'am baba." Shiru ya yi na wurin minti 2 kafin ya ce, Kai ma ka san na baku lokaci mai tsawo, na tsaya sannan na zuba muku ido ina kallon ku da kai da Maryama. Na san ku, na san halin ku na yaran zamani, sannan ban kuma tauye muku haƙƙin ku ba a matsayin ku na iyayen yara ba. Na bar ku babu ƙasashen duniyar nan da baku zaga da Hassan ba. Tun yana ɗan meninin shi neman mishi magani. To kana ji na? Da sauri ya ce, "I baba, ina jin ka." Cikin ƴar shaƙaƙƙen muryar shi tsofaffi ya ce, "Masha Allah. Abin da nake so da ku shine ka tattaro yunaku yunaku ka kawo min jikana nan Kano. Ku kawo min shi nan Kano a fara mishi maganin gargajiya. Za mu jarraba mu gani abin da Allah zai yi. Ba zan zuba muku ido ku ƙarar min da rayuwar jikana a hanyar asibiti ba. Burina shine ya warke na mai aure na ga tattaɓa kunne na kafin mai afkuwa ta afku, wato mutuwa. Ku kawo min jikokina Kano, zan nema mishi magani da kaina. Ku kawo min su. Ku za ku iya komawa in dan ta Hassan ne, zan ɗauko mai babban nurse ko nanny da zai dinga kula min da shi." Ya ɗan shiru yana tari, da sauri ya ce, "Sannu baba." Sai da tarin ya lafa sannan ya ce, "Ku yi shirye-shiryen ku da za ku yi, ku kwasan mai duk wani abu da yake so gudun kar ya muku kuka a jirgi. In ya gaji da zama ku haɗa komi ku taho Najeriya gobe. Ku faɗi ma Hussein ina jiran shi, shi kuma yau yau ɗin nan." A hankali ya ce, "To baba, yauwa ka gaida min da Maryama." "To baba, za ta ji." A hankali ya ce, "Allah ya muku albarka dukanku. Allah ya ba mu Hassan lafiya, Allah ya kiyaye hanya, ya kawo mun ku lafiya." Da sauri ya ce, "Amin baba, yauwa to na bar ku lafiya." Ya katse wayar. A hankali ya katse wayar daga kunnen shi. Ya juyo ya kalli mami da ta gama jin komi, a hankali ya ce, "An jima ki haɗa mai kayan shi komi da komi, I will sort out the booking." Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "To Alhaji, Allah ya bada sa'a." Jiyowa suka yi dukansu suna kallon Adil ɗin da ke bacci. A hankali mom ta sa hannu tana shafa mai kai kafin ta ɗan kwanta a gefen shi tana shafa mai kai tana kallon fuskar shi. Allah kaɗai ya san yadda take son Adil ɗin nan. Za ta iya bada duka abin da ta mallaka a duniya in har zai warke. Shafa fuskar shi tana kallon shi. Hawaye gangaro mata daga ido, a haka bacci ya gaba da ita, hannunta akan fuskar shi. Kafe su da ido Abi yayi feeling guilty, babu irin tunane-tunanen da bai yi ba. Blanket ɗin gadon ya ja ya lulluɓe su da shi, ya tashi ya fita daga ɗakin, ya rufo musu ƙofa ya fita. Ɗakin shi ya shiga ya zauna gaban study ɗin shi, ya kunna laptop ɗin shi, ya je site ɗin Emirates Airlines booking ya musu, ya making payment, aka tura mai booking reference ɗin ta email ɗin shi, sannan ya rufe laptop ɗin ya shiru yana kallon wani babban zoben da ke kan yatsar shi. Ya kai kusan 10 minutes yana kallon zoben sannan ya sake ɗaukar wayar shi. Dialing number Adil ya yi amma bai shiga ba, hakan ya sa ya tashi ya kwanta a kan gado. Shafa shi da ya ji ana yi ya sa ya buɗe ido daga wani irin nauyin bacci da ya samu ya kwashe shi around 4 na dare. Tun da jiya da ya dawo daga asibitin da aka kwantar da Hamida yake jin wani irin ƙunci sosai, zazzaɓi ya rufe shi jiyan nan. A hankali ya ɗaura idanu akan fuskar Vanessa da ta ci gayu sosai, ta make up a fuskar, tana ɗaure da ɗan white towel. Kwanciya ta yi akan ƙirjin shi tana ma ƙirjin shi kiss, murya can ƙasa ta ce, "Handsome, baccin ya isa haka, okay? Your temperature is normal yanzu. I'm so lonely a bit. How are you feeling now?" Lumshe ido yayi yana ɗan cije lips, ya kira sunanta a can ƙasan maƙoshi. Ya ce, "Vanessa." Ɗago kanta ta ce, "Yes handsome, menene?" "Something seems up about you tun jiya da ka dawo. Ko dai yarinyar nan is a witch ne? Dama she's too fine." Buɗe idanun shi ya duka ya ɗaura a kanta yana mata wani irin kallo da idanun shi da suke cike da bacci. A gajiye ya ce, "Watch your tongue." Yayi magana yana ƙara lumshe idon shi don ko kaɗan bai son hayaniya, ko motsi zai yi sai Hamida ta faɗo mai a rai. Anytime da ya kulle idanun shi ita yake gani. Ta tsaya mai a rai, ta tsaya mai a thought, ta tsaya mai a komi ma, bai taɓa jin yadda yake jin nan ba akan any girl. Pink lips ɗin shi Vanessa ta kafe da ido kafin a hankali ta ɗaura fuskar ta kan nashi tana kallon lips ɗin tana breathing heavily, ta kira sunan shi da wani irin low voice, "Abid, talk to me handsome, what is the matter? Hmm?" Ta yi shiru tana kallon fuskar shi amma bai yi magana ba. Kiss ta mai akan fine soft lips ɗin shi, light one. Buɗe ido ya kaɗan ya kalle ta ba tare da ya ce mata komai ba. Murmushi ta yi ta yi cupping face ɗin shi ta ce, "Let me make you feel better." Zai yi magana ta ɗaura yatsar ta akan lips ɗin shi tana wani irin mai sexy kallo. Ta sanya ɗayan hannunta ta warware towel ɗin jikinta ta yi flinging da shi. Limshe ido yayi da sauri dan she's so tempting. Ya san da yana school he and Vanessa dated.
For a very long time, but yanzu ya girma, he really want to change. Baya son ta, but she's just a girl. Tun yana school ta maƙale mai, duk da ba same course suka karanta ba kuma ba same school suka yi ba. Lokacin da suka haɗu ma masters yake, ita tana degree ɗinta a New York Film Academy. Another thing da yasa yake ƙara kula ta is because ba ta kula any guy banda shi, don yana da mugun kishin yarinyar na son shi sosai ba na wasa ba. They had sex couple of times don akwai wasu abubuwa da take mai da ko yaya ya so kar yayi sai yayi. But yanzu he really want to change. Yana san a Islam abin is a sin, haramun ne, sai sa yake ta son ya aure, but bai taɓa ganin wacce yake so ba, wacce ta mai ta kwanta mai a rai bai taɓa gani ba. Ya je Kano sau da dama, all his cousins, but duk 'yan matan garin da yake gani ko sha'awa ba su bashi, balle ya ma ji yana son su. Sai akan Hamida da ya ji he loves every single thing akan yarinyar. Ya ji his whole world is revolving akan ta. Grabbing ɗin shi da ya ji ta yi down there ya sa ya saukar da wani irin ajiyar zuciya, ya ware ido ya kalle ta. Da ƙyar ya iya ya fighting yadda yake ji, don he so want it shi ma ba na wasa ba. Hannunta ya riƙe cikin rashin ƙarfi ya girgiza mata kai ya ce, "Stop it." Fashe mai tai da kuka a hankali ta ce, "Please Abid, I want you badly, handsome. Na kasa saurayi Abid. Nobody, nobody can fuck as good as you. Please, my love." "Okay, I understand. You said having sex without marriage in your religion is a sin, right?" Ta yi maganar tana share fuskarta da bayan hannu ta kalle shi. Gyaɗa mata kai yana miƙa mata bargo don ta rufe ƙirjinta da ke dancing a face ɗin shi. Karɓar bargon ta yi ta riƙe tare da hannun shi ta ce, "Okay, let's get married, handsome." Lumshe ido ya girgiza mata kai ya ce, "I cannot get married to you." Da sauri ta ce, "Why?" Buɗe idanun shi yayi ya kalle ta a hankali ya ce, "Because I don't have feelings for you." Fashe mai ta yi da kuka ta faɗa jikin shi tana girgiza mai kai ta ce, "Please love, don't say that. Ka ji my Abid, I'm begging you." Zai yi magana wayar shi ta yi ƙara alamun shigowar message. A hankali ya miƙa hannu ya ɗau wayar. Da sauri ya buɗe saƙon ganin daga Abi ne. Yana gama karantawa ya ijiye wayan, wani irin murmushi ya ce, "Kano." Tashi ya daga kan gadon, drawer gefen gadon ya jawo bundle ɗin kuɗi ya ciro na 'yan dubu ɗai ɗai guda biyar ya ijiye mata yana kallon yadda take goge idanunta da hannu ya ce, "Get ready and leave. I'm going to my grandparents' house. My parents are coming to Nigeria tomorrow. Take care, okay? Will call you." Juyowa ya yi ya shiga bayi, ta bi bayan shi da kallo kafin ta kalli kuɗin da ya ajiye mata. Ta fashe da wani kuka sannan ta tashi ta kwashi kuɗin ta wuce ta fita. Ta shiga next room ta shirya tsaf, tsabagen yadda take jin haushin shi ko jiran shi ba ta mai bayin ba ta yi ba. Ta ɗau jakanta ta fita tana kumbure kumbure. Yana fitowa shafe shafen shi yana murmushi. Ya san halin kakan shi. Hakan ya sa ya shirya cikin wani white soft yad da aka mai ɗinkin jumper. Ba ƙaramin kyau kayan suka mai ba. Kallon wardrobe ɗin yayi yana kallon kayan shi, so lazy. Bai da ƙarfin da zai wani haɗa kayan shi a akwati. Banda haka ma yana da kaya a can Kano. Hakan ya sa ya je gaban madubi, turaruka ya fesa yana kallon kanshi a gaban mirror yanda farin kayan ya wani irin haska shi. Ya shiga kayan dam ya yi wani irin shegen kyau. A hankali yana murmushi ya ce, "I'm coming, Joel, sai na nemo ki ko ma ina ki a garin Kano. Your husband is coming, Mrs. Abid." Murmushi ya sake ya zura takalmin shi na Gucci. Ya ɗauki wristwatch ɗin shi ya ɗaura. Wayar shi ɗauka ya fita daga ɗakin ya fara sauka ƙasa yana danna waya yana order Uber. Ya sauka ƙasa yana wani irin ƙamshi. Duk ya cika gidan da ƙamshin turaren shi. Kicin ya shiga ya haɗa kofi a mug. Ya fito zama ya yi kan kujera yana shan kofi kafin Uber ya zo. Yana cikin sha mai Uber ya zo. Tashi ya je ya ijiye mug ɗin a kicin ya fito ya kulle gidan. Mai gadin ya ba ma key ya mai sallama tare da mai kyauta sannan ya wuce ya fita ta gate. Ya shiga motar Uber ya ja shi har airport. Yana zuwa ya komi Azman Airlines zai bi ta Kano. Ya karɓi boarding pass ɗin shi ya wuce upstairs ya shiga departure lounge. Bai wani daɗe ba aka announcing boarding ɗinsu. Tashi ya wuce ya je ya boarding. Jirgin su ya ɗaga. 1:25 jirgin su ya sauka a airport ɗin Kano. Wani irin murmushi ya fito yana kallon ko ina, rabon shi da Kano almost a year kenan. Ya san inda ya faɗa ma grandpa yana hanya da yanzu airport ɗin nan ya cika da motoci an zo ɗaukan shi. So eager ya ga Adil gobe. Ƙarasawa ya shiga taxi ya ce ma mai taxi ɗin, "New GRA za ka kai ni."
A gaban wani babban gida ya sa aka yi parking. Gidan babban gaske ne dan yayi girman wani anguwan. Fitowa yayi daga mota ya ba ma mai taxi kuɗi. Masu gadin gidan da ke sanye da kayan security ne suna ganin shi suka kwashe baki. La, jikokin Alhaji ne, barka da zuwa oga. Murmushi ya musu, gyaɗa musu kai dan bai jin yin magana. Suka buɗe mai gate ya shiga. Babban gida ne da ke da faɗi sosai, ga wani haɗaɗɗen water treatment plant a tsakiyar compound ɗin da yayi kamar round about ta gefe. Kuma wajejen parking cars ne, inda cars ɗin sun fi kala 10 a fake a wurin. Ga wasu irin haɗaɗɗun designing ɗin fulawa da ya bi ko ina na tsakar gidan. Babu kowa a tsakar gidan, kasancewar babu ƙananun yara a gidan in ba dai jikoki sun zo ko kuma an yi hutun school ba. Shine zaka ga yara cike a gidan. Da saurin shi ya ƙarasa shiga ciki yayi shashin kakan shi. Buɗe ƙofar part ɗin shi yayi. Babban falo ne da ya sha haɗaɗɗun manyan kujeru, sai kafet mai bala'in kyau da taushi da ke shimfiɗe a ƙasa. Wani tsoho ne a zaune, ya sha manyan kaya da ɗan rawani a kan shi, idanun shi sanye da glasses na ƙara ƙarfin ido. Yana zaune akan wata lumtsatsiyan kujera, hannun shi riƙe da jarida yana dubawa. Gefen kujerar da yake zaune kuma ‘yar sanda ce a jingine a wajen, wanda daga gani ka san ita ce ke taimaka mai ya tsaya yayi tafiya. Manyan maza ne guda uku a falon zaune a ƙasa, wanda suke yaran shi, Uncle Suleiman, Uncle Muhammad, sai last namijin shi Uncle Mustapha, sai mace guda ɗaya wacce take yayar Mami, tana sanye da haɗaɗɗun kaya kamar su ɗaya da Mami, mai suna Asma'u, sun fi kiranta da Big Mom. Ita ma tana zaune a falon suna hira, suna shan slice fruit da ke wadace a gabansu. A hankali ya sallama ya shiga falon yana ɗan sosa ƙeya, dan ya san shi ma laifi ne. Shi mai laifi ne. Dukansu ɗago kai suka yi suna kallon shi cike da mamaki. Uncle Suleiman, wanda yake babban yayansu, ya ce, "Kaga daman zuwa yanzu Hussein, ai ka kyauta." Kamar zai yi kuka ya ƙaraso cikin ɗakin ya ce, "Sorry uncle." Cike da masifa Uncle Muhammad ya ce, "Ba za a yi sorry ba. Shine baka faɗa ba, baka faɗa ka shigo hanya ba, ka ɗauko taxi daga airport ka taho. What if something happen, aka kidnapping ɗinka a hanya ne?" Sake ɗan turo baki yayi yana kallon baffan da ya janye jaridan daga fuskan shi yana kallon shi, yana mai wani irin calm love look irin na kakanni da jikoki. A sanyaye yayi murmushi yana ɗan sosa ƙeya, ya ware hannun shi ya tafi wajen tsohon. "Oyoyo grandfather, oyoyo old man ɗina." Ƙarasawa yayi zai rungume shi, tsohon ya ɗau sandar gefen shi yana nuna shi da shi cike da masifa ya ce, "Ka zo nan, ka zo nan ka ga yadda zan ƙwala ka da sandar nan." Da sauri ya koma baya ya zauna kusa da Aunty Asma'u da suke kira da Big Mom, kamar zai yi kuka. Ya ce, "Big Mom, kin ga grandfather zai buga min wancan ugly sandan nashi ko?" Dariya duka yaran suka yi. Tsohon ya nuna mai sandar cikin jin haushin shi ya ce, "Kana Najeriya kusan sati 2 sai yau zaka zo don baka da mutunci, baka san muhimmancin ƴan uwanka ba ko? Kullum da tunaninku nake kwana nake tashi. Ai ka kyauta." Kallon uncles ɗin shi yayi da ke kallon shi cike da so ya ce, "Uncles, I'm sorry kun ji? Big Mom, I'm sorry. Wani assignment ne fa na zo yi. Dama na ce sai na gama zan zo. Ke ma kin san ba zan iya zuwa Najeriya ban zo wajen ki ba. Please uncles, ku ce ma grandfather I'm sorry." Duk dariya suka gaba ɗayansu. Big Mom ta shafa kanshi tana kallon mahaifin nata ta ce, "A mai afuwa baba, ba zai ƙara ba." Babban yayansu Suleiman ya ce, "Baba, a mai afuwa, ai gashi nan ya zo. Mu ma ma ɗan huta da maganan ‘yan biyunka da kake ta mana." Kallon shi tsohon yayi yana jin wani irin son shi a ran shi. Tun yana saurayi ya so ‘yan biyu, yake son ‘yan biyu, amma Allah bai taɓa bashi ba sai akan jikokin shi, a kuma kansu sai sa yake mugun son su. A hankali ya mai alamu da hannu yaka. Da sauri ya tashi ya je yana murmushi, rungume shi a hankali yana dariya ya ce, "My old grandfather, ka ji ka fa faɗa fa, duk randa ka buga min sandar nan ai shikenan sai mutuwa." Da sauri ya ɗan zaro mai ido ya ce, "Kul, daina mini maganar mutuwa, sai na ga yaranka, na ga yaran Hassan ɗinka ma insha Allah." Dariya duka ƴan ɗakin suka yi. Murmushi shi ma tsohon yayi ya nuna mai gefen shi ya ce, "Zauna a nan." Ya kalli Asma'u ya ce, "Asama, a kira masu aiki su kawo mai abinci, ki ce su zo su fara jin me yake so tukunna, abin da yake so shi za a dafa." Da sauri ta ce, "To baba, bari na turo su." Tashi ta yi ta fita. Ya kalli Suleiman babban ɗan shi ya ce, "Suleimanu, a kira min duka jikokina duk su zo gida a yi liyafa. Na kwana 2 uku, na kwana uku tun da Hassan da iyayensu gobe za su shigo su ma." Murmushi duk suka yi suka ce, "To baba." Ya sake kallon Abid ɗin da ke kallon shi kamar zai cinye shi dan duk da tsufan shi ba dai kyau ba. Ya ce, Kai kuma tunanin me kake yi? Shafa kanshi yayi ya kwanta akan kujeran, ya ɗaura kanshi kan cinyar Baffa ya ce, "Nothing, old man." Gashin kanshi ya shafa ya ce, "Wannan karan ba za ka bar garin nan ba sai da mata, na maka alƙawari, ko dai ka fito da ita ko kuma na nema maka da kaina." Sosai gaban shi ya ji ya wani irin faɗi, hakan ya sa ya ɗan lumshe ido, ya kai hannun shi ya ɗaura kan ƙirjin shi yana ganin Hamida a idanun shi. Hannun shi Baffa ɗaya da ya gani akan ƙirji ya kama yana kallon ƴar ƙaramar yatsan shi yadda ya bar ƙumba a yatsar, ya ce, "Ƙumban nan fa Husaini, zama cikin yaran Yahudawa ne yasa zaka fara abu kamar su?" Ɗan murmushi yayi ya ce, "Ina jira ne fa Juma'a na yi na yanke ta." Ɗaga kanshi yayi daga kan cinyar shi don ya tsani ganin mutum da doguwar ƙumba. Ya ce, "Tashi ka ɗauko min kayan yanke ƙumba a ɗakina, ka zo nan na yanke maka ita." Tashi yayi yana dariya don grandfather is just the best ne, she is so crying. She is so caring a kansu, ga masifa ga kirki ga ƙorafi ga naci. Shi dai Baffa babu abin da bai haɗa ba. Ɗakin shi ya shiga da komi yake a gyare, ɗakin sai ƙamshi yake. Ya ɗauko abin yanke ƙumban ya fito ya dawo kusa da shi. A shagwaɓe ya zauna kamar wani yaro. Ya bashi ya ce, "Please grandfather, kar ka cire min, ka ji." Hararar shi yayi ya kama hannun shi yana gyara glasses ɗin idanun shi, ya shiga yanke mai ƙumban tas har sauran da ba su kai wannan fitowa ba. Sai da ya yanke daidai lokacin masu aiki sun shigo ɗakin. Sanye da uniform cike da girmamawa suka gaishe shi, suka tambayi me za su dafa mai. A hankali ya ce, "Just something light," don ba ma yunwa yake ji ba, ya san idan ya ce ya ƙoshi ne bala'i za su yi da Baffa, don dole sai ya sa shi ya ci wani abu, zai ma iya bashi da kanshi. Haka ranan ya wuni da grandfather, banda masallaci babu inda ya bari ya fita ya je, duk da ya so ya bi Big Mom ya je gidanta. Hanawa grandfather yayi, ko da daddare ƙin bari ya je part ɗin shi yayi, ya ce a nan part ɗin shi zai kwana. Wani haɗaɗɗen ɗaki da ke kusa da nashi ya shiga yana kumbure-kumbure. Haka nan yayi bacci a wurin. 5 saura daidai ya fito daga ɗakin shi yana bugun mugun ƙamshi, ya sa ƙananun kaya. Baffa ya samu a zaune akan dadduma a falon yana jan casba. Komawa ɗaki yayi ya ɗauko ɗaya daga cikin tulin keys ɗin motar Baffa ya fito ya dawo falon, ya zo inda yake ya ce, "I'm going, old man." Shafa addu'a yayi ya kalle shi ya ce, "Ka je da direba, kar ka tafi har airport da asuban nan kai kaɗai. Bari ma tsaya na kira Suleiman da Muhammad su bi ka." Kwankwaso ya riƙe ya ce, "Wani yaro ne Baffa? Ni gaskiya ba wanda za ka kira. Airport ɗin ne ban sani ba ko ban da ƙarfin kare kaina ne?" Yanda yake maganan cikin jin haushi yasa Baffa cike da lallashi ya ce, "A'a mai ɗaukar, idan wani abu ya saman min ku mutuwa fa zan yi. Na ji ka ce to amma kai tuƙi, na ji ka je to amma ka yi tuƙi a hankali ka ji, ka ɗan je da direban, ka ji yaron kirki?" To ya ce ya fita daga ɗakin da sauri don he's so eager ya ga ɗan uwan shi. Wajen motoci yayi ya shiga motar yayi warming, sannan yayi horn aka buɗe mai gate. Ya ja motar ya fita daga gidan. Minti kusan 20 ya ɗauke shi ya kai airport ɗin, ya tsaya a gaban arrivals yana jiran ya ga fitowar su. Yana duba wristwatch ɗin hannun shi no Rolex. Okay, na Rolex. Kamar daga sama ya hango Mami cikin shiga ta alfarma. Ta sa doguwar riga irin ta Larabawa tana riƙe da handbag, sai Abi da ke riƙe da hannun Adil da ke tafiya a hankali. Idon shi sun yi jajir sun kumbura alamun ya ci kuka ya ƙoshi a cikin jirgi. Gefen su kuma wani mutumi ne da ke taya su tura luggage ɗinsu a cart. Da sauri ya juya ya ɓoye don baya so su gan shi. Bayan motoci ya dinga bi har ya kai ƙarshe, sannan ya je ya kutsa ta cikin mutane ya zagayo ta bayan su. Suna cikin tafiya ya zo ta daidai saitin Adil da ke tsakiyansu, ya sa hannun shi ya rufe ma Adil ido ta baya. Ihu Adil yayi yana turo baki don dama a cike yake, daga Mami har Abi da sauri suka juya suka wanda ya rufe ma ɗansu ido. Ganin Abid ne yasa duk suka yi murmushi, duk suka yi shiru. Cike da masifa da kuma shagwaɓa Adil yayi ihu yana buga ƙafa a ƙasa ya ce, "Open my eyes, leave my eyes alone." Yayi maganan yana ya ɗaura hannun shi akan hannun Abid ɗin yana ja. Ihu ya sake yi ya ce, "Mami, my eyes." Da ƙarfi ya fisge hannun ya juyo cike da fushi don ya ga waye ya kulle mai ido. Abid yayi wani irin ihu cike da tsantsan murna ya rungume shi ya ce, "Oyoyo, you this fight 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 yaro." Cikin wani irin murna Adil ya sake shi yana murmushi.
Da ke loɓar da two side dimple ɗin shi, yana ware manyan fine lulu eyes ɗin shi ya ce, "Bit." Wani irin tsalle kamar yaro ƙarami, kanshi na rawa sosai, yana jan rigan shi ya ce, "Bit, bit, a'a, bit, bit." Shi ma tsalle Abid ɗin yayi cikin tsananin farin ciki da mugun son ɗan uwan shi, yana jan white long sleeve high neck ɗin Givenchy shirt da Mami ta bashi ya sa sabida sanyin jirgi, ya ce, Yes, my one and only twin bro Rascal, yes, it's me, hug me." Cikin wani irin bala'in murna da rabon shi da irin murna haka tun Abid na nan, ya wani irin faɗa jikin shi, ya ƙanƙame shi sosai, yana goga mai fuskar shi a wuya, yana murmushi sosai, yana tsalle da ƙafa. Rungume shi back Abid yayi yana shafa mai baya. Mami da ta gaji da tsayuwa ta ɓalla mai harara tace, "Tunda baku da ranar gama oyoyo oyoyon Abi, mu tafi mu dai, sa same mu a parking lot." Da sauri Abid ya sake shi yana dariya. Handkerchief ɗin shi ya ciro daga aljihu ya kai fuskar shi yana share mai fuska da wuya da wuya ya ce, "Su Mami are jealous ban yi hugging ɗinsu ba sai kai, my dear." Washe mai baki Adil yayi yana kallon shi. Gama goge mai yayi, shi ma ya goge wuyan nashi, sannan ya riƙe mai hannu ya ce, "Let's go kaga grandfather, let's go kaga grandfather, ka gaji ko?" Gyaɗa mai kai yayi ba tare da yayi magana ba, don sosai ya ji wani irin gajiya ga gaban shi, sai ya ji gajiya, gaban shi na wani irin faɗuwa. Hannun shi ya kama suka yi wajen Mami da Abi da ke hiransu. Sai da ya fara buɗe motar ya kai Adil gaba ya zaunar da shi, sannan ya dawo ya saka akwatunan su a boot ya rufe, ya dawo gaba ya shiga yana waigen su Mami da Abi ya ce, "Welcome, Abi and Mami, hope you all had a smooth flight." Ya ƙarashe magana yana kallon Adil da yayi shiru yana ta kallon waje. Kunna motar yayi ya ja, sai da suka fara tsayawa a wani masallaci suka yi sallan asuba, sannan suka dawo motar suka ja sai gida. Horn yayi aka buɗe gate ɗin, ya ja motar ciki gidansu, yayin da Mami, yayyen Mami ne da Big Mom da kuma Baffa da ya fito daga ɗaki riƙe da sandar shi. Kashe motar yayi, Mami ta fita da sauri ta ƙarasa ta rungume ‘yar uwarta. Abi ma fita ya juyo da kai Adil yayi ya kalli Abid yana ɗaɗɗaura fuska ya ce, "Who are all these people?" Ɗan shiru Abid yayi yana kallon shi, don wani zubin idan Adil yayi magana kamar wani boss, wani zubin kuma kaga kamar yaro ɗan shekara 3. A hankali, ganin rigima yake ji kamar ba shi ya gama murna ɗazu ba, ya ce, "Gidan su Mami da Abi ne, a nan suka girma, and ko last year Big Idi ba a nan muka yi ba, ka manta ne?" Yatsuna fuska yayi ya ce, "Take me back to our house, I don't like here." Hannun shi ya kamo da sauri ya ce, "Iskancin naka ya tashi ne, rascal? Okay, let's do this, look." Ɗan juyo da kai yayi ya kalli Abid ɗin, idanun shi sun cika da hawaye sosai suna shirin zubowa. A hankali Abid ya ce, "How about we just stay here, saboda we want to be good children, mu ma su Mami biyayya, mu ma su Mami biyayya, but kullum kullum I'm gonna be taking you out, kana ganin cool places, muna zuwa yawon mu. How did you see the idea? Idea ya maka?" Shiru yayi kafin ya ɗaura hannun shi akan shi yana yatsuna fuska. Da sauri Abid ya matso ya taɓa kan nashi ya ce, "Menene, ciwo yake ma?" Gyaɗa mai kai yayi, hawaye na zubo mai, da sauri ya ce, "Sorry, sorry, tashi mu je ka ga Baffa, sai mu je ɗaki kai wanka kai bacci." Fitowa ya zagayo ta side ɗin shi ya buɗe mai ƙofa. Fitowa yayi a hankali yana kallon baffan su da ya gani yana dogara sanda. Yana ƙarasowa inda suke shi ma kakan nasu wani irin kallon Adil ɗin yake, wani abu ya tsaya mai a wuya, yaro har yaro amma ba lafiyan ƙwaƙwalwa. Da sauri Abid ya ja hannun shi kafin kakan nasu ya ƙaraso ya ce, "Dil, zo ka ga old man mai glass." Dariya kakan nasu yayi ya ɗaga sandar shi zai buga ma Abid cike da wasa. Ya ɗan matsa gefe yana dariyan isgilanci. A hankali ya ɗaga hannun shi yana wani irin kallon Adil da ke kallon shi yana ƙoƙarin tuna shi. Ya shafa kumatun shi har zuwa sajen shi ya ce, "Hassan, barka da zuwa. Menene idanunka suka yi ja haka? Ka gaji ko?" Gyaɗa mai kai yayi a hankali. Murmushi Baffa ya ce, "Mu je ka huta." A hankali yake tafiya Abid a gefen shi suka yi babban falo inda har an cika ko'ina da abinci. Ƙin gaida kowa Adil, sai ma kuka da ya saki shi zai koma gidansu, sai lallaɓa shi ake ya ƙi yin shiru. Baffa ya ce ma Abid ya wuce ya kai shi ɗakin su yayi wanka a biyo su da abincin.
Faɗawa yayi kan ƙaton gadon ɗakin ya rungume filon. A hankali Abid ya maida ƙofar yana kallon shi, dan idan lafiya yake yanda ya gan shi ɗin nan murna zai tayi, yana tsalle yana jin daɗi. Takawa ya ƙarasa gaban gadon ya tsugunna yana shafa gashin kanshi. A hankali ya juyo da kanshi ya kalli Abid da ke kallon shi, idanunsa sun cika da ƙwalla sosai. Haka nan ya ji bai da sukuni, gaban shi na faɗuwa sosai. A hankali Abid ya ce, "Menene? Are you sick?" To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu tare da ci gaban littafin In Ba Ni. Ni Mama Muhibba nake ce muku a yi sauraro lafiya mu kuma wuni lafiya.
Bismillahir.